To da ya kamata musulmi su gane wannan ba ƙaramin yaƙi ne ya tunkaro su ba a cikin gida kuma a ruwan sanyi, kuma abin takaici da sunan musulunci, abin takaici da sunan musulunci, balma da sunan malinta, balma da sunan ta haƙiƙi, tabbatar da ilimi na gaskiya. Wannan shine tabbatar da ilimi na gaskiya. Yanzu dan Allah zai yi a ce tun shekara 1400 da wani abu kawo yanzu ba wanda ya san wannan ilimin sai kai, ba wanda ya san wannan. Dan ba wani malami da zaka ji ana kafa reference da shi, sai dai a ce kowane malami bai iya ba. Malam wane guduwa yayi, wane da na damƙe shi, wane da na tauna. To ka tauna ka kasa haɗewa, me amfanin taunar? Wane ma in na kama shi sai an tauna masa ruwa, kai kuma ka sha da hannun hagu. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Da haka ya ƴan uwa, yau za mu tafi hutu saboda karatowar sallah babba. Insha Allahu sai kuma bayan sallah za a ji sanarwar lokacin da za mu dawo, duk da dai ba wani hutu za mu mai tsawo ba, dan ma sallar nama ce. Wannan shi yasa ma za mu ɗan tsahirta. To amma dai duk da haka tunda mun yi dogon hutu a baya na Ramadan, kuma tunda masu sanyawa a kafafen sadarwa suna ta bibiyan mu, za mu yi ƙoƙari ba za mu ɗau lokaci mai tsawo ba insha Allahu. Da an yi sallah za a ji sanarwar dawowar mu don mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma dan al'ummar mu yanzu tafi buƙatar karatu. Kamar yadda da yawa daga cikin masu ido cikin mabiyansa suna ta neman shawarwari me kuma ya kamata su yi. Aka ce ai ku kuna da sauƙin matsala, ku da kuna babbaku kuna iya tada baki ku karanta ku fassara, sai ku ɗunguma cikin karatu. Karatu shi zai maganin dukkan waɗannan matsalolin. Shi yasa za ku ga a da ya ɗau takobi amma ba a biye masa ba, dan ba da takobi za a yi maganin matsalar ba. Duk da yana ganin kamar wata jarumta ce, amma hankali aka fi shi. Ya ɗau takobi ya haka. Tun Malam Jafar fa yana da rai, ya zo masallacin gadon kai ba ma mantawa, akan doki da takobi wai ya zo ya haka, wai ya keta masallacin, aka yi masa ihu ya wuce. Kowa ya ga yadda yake kira mutane ya fito da rigar ƙarfe silke da takobi ya tarawa hauka. To matsalar al'ummar musulmi ba takobi ne zai warware ta ba. Me zai warware ta? Ilimi. Shi yasa kaga ilimi a ƙasa da awa 5 ya warware matsalar. Abin da sama da shekara 10 ko 10 ana ginawa na ɓarna, a ƙasa da awa 5 ilimi ya warware shi. Domin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama al'ummar ilimi ce, al'ummar iqra ce. Karatu shine asalin wahayinmu, da haka karatu shine maganin matsalolinmu. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wallazi laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. Daka ta'alim shine aikin annabi, karantarwa, karantarwa. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wannan shine, baka zamowa na Allah, baka fahimtar gaskiya sai ka kama hanyar ilimi da ilmantarwa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. To da haka muna ba su shawara su ɗunguma su koma karatu, karatu na Allah da annabi, su samu kyakkyawar fahimta ta alƙur'ani, su rungumi ƙur'ani su iya karanta shi, su gode wa Allah da ya ƙwato su daga hannun baubawan da bai iya karatun ƙur'ani ba da sunan malami. Su tafi su nemi malaman Allah masu karantar da ƙur'ani, karanta baƙin da kuma fassara ma'anar, su shiga kuma da watsakakkiyar zuciya.